Ganin ɗan kawu Garba kamar jira yake, ya miƙe yana faman rantsar akan shi dai banda shi aka yi kisan, baban shi ne ya matsa mishi da tsiya ya shiga cikin al'amari. Ganin yadda yake ihu yana rantse rantse ya sa alƙali ya ba Kairat damar komawa ta zauna. Yan sanda kuma suka kamo Mansur aka haɗa su da ubansa, sai ihu yake yana faɗar shi banda shi. Kawu Garba kuwa hannuwa kawai ya ɗora saman kai ya mutuwar tsaye. Aliyu da ke tsaye ɗaɗɗaure cikin sarƙo wani irin sanyi ne ya lulluɓe shi wanda bai taɓa ji ba tunda Ubangiji ya halicce shi. Ya haɗa kanshi da ɗan kewayayyen wurin da yake tsaye ya soma kuka yana yi wa Ubangiji hamdala. Alƙali ya tattara hankalin shi akan kawu Garba da ɗansa, yana kallon su cikin natsuwa kafin ya soma faɗa. Ai nan fa kotu ta rikice da hayaniya ba ƙaƙƙautawa, sai da ƙyar aka samu jama'a suka yi shiru. Alƙali ya dubi lauyan wanda ke ƙara yana in yana da abin faɗa. "Ban da abin faɗi," lauyan ya bashi ansa. Sannan alƙali ya ci gaba da 'yan rubuce-rubucensa. Bayan ya kammala, dago cikin natsuwa ya soma faɗa. Sakamakon ƙwararan hujjoji gamsassu da aka gabatar a wannan kotu, kotu ta wanke Aliyu daga zargin da ake mishi, sannan kuma ta yanke wa Garba ɗaurin rai da rai a gidan yari tare da horo mai tsanani. Haka kuma ɗansa kotu ta yanke mishi ɗaurin shekara 10 a gidan yari. Sannan kotu ta ba da izinin da a kamo 'yan fashin da suka shiga gidan Alhaji Muttaka suka aiwatar da kisa. Alƙali na kaiwa ƙarshe ya miƙe ya fice. 'Yan sanda suka yi kan kawu da ɗansa Mansur suka kama su aka datsa musu ankwa. Shi kuma Aliyu aka warware mishi ɗaurin goron da aka yi mishi. Sannan aka fice da kawu Garba da ɗansa suna faman turjiya suna rantsa-rantsa. Haka aka fice da su. Salim da Kairat tare da sauran abokan Aliyu na ofis suka miƙe suka nufi cike da matuƙar farin ciki. Sannan yunkura ta miƙe da ƙyar saboda wani irin azababben ciwon marin da riƙe mata ƙafafu. Da ƙyar ta fara takawa don barin wurin da kuka sai ba tare da ihun Mansura ya gama cikawa. Ganin ta yi gaba ne yasa Anti Murja da kuma Inno suka bi bayanta. Aliyu da wasu abokansa suka tasa shi gaba cikin matsanancin farin ciki suka fice daga kotun suna mishi barka da arziki. Lokacin da suka gifta Isan ne Kairat ta ja ta ta tsaya kusa da Isan ɗin, wadda ta ja ta tsaya saboda wani irin riƙewa da marar ta yi ta jeje leɓɓanta tana ta rintsa idanuwanta da kiran sunan Aira. Kairat ta kare mata kallo tana wani irin murmushi kafin ta ce, "Yau ga ranar mai da magana Ihsan, na san yanzu kin tabbatar da tasirin gaskiya akan ƙarya. Lallai yau ta tabbata karuwar ta fi ki sanin waye mijinki, me kuma abubuwan da zai iya aikatawa. Ko haka na barki, na san ni ne nasara a kanki, sai dai ba zan ƙyale ki ba har sai na tabbatar kin da sanin wace ce Kairat, domin ni ce mace ta farko da Ali ya fara so a rayuwarsa. Komai ina da tabbacin son da yake mini baya miki kwatankwacin sa, domin da ni ya dace ba da ke ba. Don haka lokaci yayi da zaki bar mini abuna." Durƙushewar da Ihsan ta yi a ƙasa shi ya tilasta wa Kairat yin gaba ta barta a hankali a tashi. Anti Murja da Inno suka yi kan Ihsan ɗin suna kiran sunanta, sai dai ina, tuni har ta fara fita hayyacinta, sai faman yarfa hannuwa take tana kiran sunan Allah. Daga Inno har Anti Murja sun yi bala'in ruɗewa ganin yadda wani irin ruwa ya soma biyo ƙafafuwanta masu yauƙi. Gashi cikinta wata 7 ne, balle a yi tunanin haihuwa ce. Aliyu da gaba ɗaya hankalinsa ke kansu, ya so ya share ya shiga mota kamar yadda abokanansa ke umartarsa, amma ina, zuciyarsa ta kasa daurewa. Ya fito Salim tare da ya mishi nuni a inda su Ihsan ɗin suke. Har bai yi wata wata ba, bai tsaya wata wata ba, ya kwasa da gudu ya nufi su hankali tashi. Yana zuwa ya kama Ihsan ɗin ya nufi mota da ita. Inno da Anti Murja suka rufa musu baya, shi ya ja su a motar tasu suka nufi asibitin da Ihsan ɗin ke awo. Sai da Ali ya ga tafiyar sannan ya iya juya ya shiga motar yana faman sauke wani irin numfashi mai nauyi. Abokinsa Lawal ya ja shi a motar zuwa gida. Lokacin da su Ihsan suka isa asibiti, kai tsaye ɗakin 'yan haihuwa aka nufa da ita. Ta sha wuya ba kaɗan ba, babu yadda likitocin suka iya domin haihuwa ce ta riga ta taho da cikin da bai wuce wata 7 ba. Shi yasa suka bata duk wani taimakon da ya kamata. Cikin ikon Allah ta samu ta haifo 'yarta mace da kanta bayan ta sha baƙar azaba kamar za ta wuce lahira ita da ciki. Bayan an gyara ta aka dawo da ita ɗakin hutawa. Wani ɗan gajeren bacci ne ya ɗauke ta. Sautin muryar Salim da Anti Murja shi ya tayar da ita. Ta buɗe ido tana kallon ƙofar da suke shigowa, ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi har suka ja kujera suka zauna a gabanta suna mata sannu da jiki. Da ƙyar Ihsan ta iya amsawa, idon ta ya ciko da ƙwalla, ta haɗe kukan da ke son ƙwace mata kafin ta ce, "Yaya Salim, dole ka buga wa Aliyu ka sanar da shi na haihu, ya zo ya ga ‘yarsa, ya ga abin da na haifa. Ba don ni ba, don ina ji a jikina ba zan ci gaba da rayuwa ba ce.
Jikina na bani mutuwa zan yi. Kunyar kaina da baƙin cikin mummunan zargin da na mijina ba zai bar zuciyata ta zauna lafiya ba. Bugawa za ta yi, wallahi zuciyata bugawa za ta yi. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta kifa kanta a cikin filo ta ci gaba da rera kukanta. Ba Salim fa, hatta kowa na ɗakin ta bashi tausayi, babu wanda iya magana sai Salim ne ya ƙarfin halin faɗin. Duk lokacin da yake naƙuda na buga na sanar da shi, bayan kuma kin haihu na ƙara buga mishi na sanar na shi ne ya ce in yi wa 'yar huɗuba da sunan Momi. Ya mishi uzuri, ki tuna ko awa 5 ba a yi ba da fitarsa daga hannun hukuma, dole yana buƙatar tsaftace kansa kuma ya ga likita saboda bincikar lafiyar jikinsa. San ta sassauta kukanta tare da faɗar, haka ne, kuma na san ni ma ban kyauta masa ba, ina jin tsoron hukuncin da zai iya yanke min. Na san ni mai laifi ce, amma kuma wannan horon ya mini tsanani da yawa. Ban cancanci wannan hukuncin daga gare shi ba, kuma na lura har yanzu yana tare da Kairat. Wai ma aurenta zai yi? In wata tarbi zancen ta hanyar faɗar, Ajiya Ihsan, ai fushi ba naki ba ne, ki tuna ke fa mai laifi ce a wurinsa yanzu, dole zaki haƙura da duk irin sabbin halayen da zai bijiro miki da su a yanzu. Kuma ma in banda abinki, ai ba Aliyu ba, ko ke kya so Kairat, yarinyar da ta taimake ku a cikin duhun zargin da ake wa mijinki? Ai idan baki gode mata ba, ba kya tsane ta ba. Cikin muryar kuka Ihsan ta ce, Inno, son shi fa take, tsohuwar budurwar da zai aura ce da wadda aka hana shi. Inno take da kai tare da farar miya, ai namiji ne, shi zai iya auren mace huɗu ba ma biyu ba. Kin ga, don Allah ki sa wa zuciyarki salama. Ai tamkar ma ƙara tura ta Inno ke yi ta ƙara buɗe wani sabon babin kuka. A yanzu kan babu wanda ya tunanin dakatar da ita daga kukan nata, don Salim ma fita ya tafi siyo abubuwan da likita ya rubuta mishi tun da yarinyar an saka ta cikin kwalba. Washe gari Kairat na kwance saman katafaren gadon ta tana faman waya ita da Aliyu, da alama tana matuƙar jin daɗin wayar da take din, saboda a kwance take ta yi lebur a saman gadon nata. Sassanyen murya Aliyu ce ke ratsa mata ilahirin sassan jiki. Tambayar da yake mata tafi komai ida kashe mata jiki har ta rasa abin cewa. Jin ta yi shiru yasa Ali ya ƙara watso mata wata tambayar. Kin yi shiru Kairat, ki gaya mini yadda za mu yi, ko dai in zo gidan mu yi magana, babu matsala. A yanzu ma shiru ta ƙara yi har da yan wasu daƙiƙu kafin ta ce, shikenan, ni dai ban yi alƙawarin an sa maka buƙatar ka ba, ka zo dai kawai yau da daddare mu gaisa. Kafin ya sake wata magana, momin ta turo ƙofar bedroom ɗin ta shigo da sallamar ta. Kar ta yi saurin latsa wayar tare da tashi zaune tana faɗar, sannan momi. Sai da ta zauna bakin gadon kafin ta amsa, yau ke da wa kike waya tun ɗazu? Abban kike kiran ki user busy. Kawai ce wani ɗan murmushi tana susar goshinta ba tare da ta iya cewa ƙala ba. Mami ta ja kwafa tana girgiza kai kafin ta ce, iska na wahalar da mai kayan kara. Ni rasa abin da ke damun ki Kairat. Shin wai soyayya kan ki farau ne? Anya ma yaron nan ba asiri ya miki ba? Kairat ta saurin kwantar da kai tana faɗar, wallahi mami, ba asirin da ya min. Ko ke kika gan shi sai kin tausaya masa. Mami, bai da kowa fa a duniyar nan sai Allah yanzu, in baccin ni Allah kaɗai ya san halin da yake ciki a yanzu. Mami ta sai ta kai tare da farar, to ai ni dai yanzu babu ruwana a cikin wannan magana, tsakaninki ne da abbanki. Yanzu haka dawowar su kenan daga Kano, yana turowa ki ya fara cewa na kira muske. Ta san kuwa wataƙila Hajiya Zakiya ce ta haɗo ku. Jin sunan da ta ambata ba ƙaramin kaɗar da gaban Kairat ta yi ba. Ta zaro ido kafin ta ce, ni kuma mami? To ai ban sa ran jaridar jiya ta fito ba. Mami ta miƙe tare da faɗar, daga baya kenan, ke dai kawai ki tanaji abin da zaki gaya mishi akan yaron nan. Ki maza ki taho, ina falon sa. Gaban Kairat ya ƙara matsanancin faɗuwa, ta rasa abin yi tsawon lokaci kafin ta yi ta maza ta lallaɓa ta miƙe kai tsaye toilet ta nufa ta watso ruwa. Tana fitowa ta zura doguwar riga mara nauyi, sannan ta nasu kanta da kallabin riga, ta zura takalman ta slippers, sannan ta fice. Lokacin da ta isa ƙofar falon shiga falon mahaifin nata, sai da gabanta ya faɗi, ta daure ta murda ƙofar falon ta shiga da siririyar sallamar ta. Muryar abban nata ne ta ji ya amsa mata, don haka ta samu ƙarfin halin ƙarasa shiga cikin falon da zuciyar ke ta faman bugawa da ƙarfin gaske, musamman da ta hango abban nata wanda ke shige saman daddumar kafin ɗin falon da kayan abinci jere a gabansa. Da alama gama cin abincin nasu kenan. Kar ta ƙarasa har gaban shirin kusa, muryar ta a sanye ta soma faɗar, barka da hutawa Abba, da fatan an zo lafiya. Lafiya lau, ya faɗa idanuwansa a kanta. Fuskarsa babu yabo babu fallasa, ya gyara ginshiƙin Kishingidar tasa sannan ya ci gaba da faɗin, ai dole in yi azamar tahowa don taya ta murna a karo na farko da ta fara shiga kotu kuma ta kare masoyinta akan tuhumar da ake masa. Lallai kin cancanci jinjina sosai, a gaishe ki kin ji. Gaban Kairat ta ƙara wata matsananciyar faɗuwa, ta sadda idanuwanta ƙasa tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Gaban Kairat ta ƙara wata matsananciyar faɗuwa, ta sadda idanuwanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Murmushi yayi mai sauti kafin ya ce, kin mun shiru, to tunda baki magana ki tashi ki je ki turo min shi Aliyu. Sanar da shi ina son ganin sa yau da daddare. Gaban Kairat ce wata masifar faɗuwa, ta ɗago da idanunta da suka kawo ƙwallo. Cikin muryar kuka ta sun faɗar, dan Allah Abba ka yi haƙuri, wallahi ba laifinsa ba. Ni ce na yi niyyar taimaka masa, bai da kowa kuma bai san kowa ba a wannan duniya. Tsintacce ne wanda ya fi maraya maraici, domin marayan da ya rasa uwa da uba har ya zuwa ɗaukacin dangi ma ya fi shiga. Tunda shi ya taɓa ganin ahalinsa. Abba ka yi haƙuri don Allah. Dariya ya ƙara yi sosai, amma irin wadda ke ɗauke da damuwa, kafin ya ce, ai fahimtar hakan ne ma yasa na ce ki kira mini shi, na amince a yanzu zan aurar da ke gare shi, ki sanar da shi. Cikin sauri Kairat ta sake kallon shi, wasu irin hawaye masu zafi suka soma biyo kuncinta kamar wanda aka tsikara, ta miƙe da gudun ta bar falon tana faman guntun kuka. Da kallo mahaifin nata ya bi ta har ta ɓacewa ganin sa, wani irin mamaki ya kashe shi. Domin a iya sanin sa farin cikin Kairat shine Aliyu, kuma hana ta auren nasa shine abin da ya shigar da ita cikin damuwa tsawon wata da watanni, wanda ya rasa har ta kai ki kula kowane namiji. A tunaninsa wannan wata dama ce ta samu wadda za ta sa ta matuƙar farin ciki da bai da tunani. To amma abin mamaki kuma sai gashi ya samu akasin haka. To me hakan ke nufi? Yau kan shi tambayar tare da tsare ƙofa da idanu. Kairat kuwa tana zuwa ɗakin ta ta faɗa saman gadonta tare da ƙara rushewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Tabbas tana son Aliyu so irin wanda baki ba zai iya furtawa ba. Tana jin tausayinsa kasancewar shi na wanda bai da ahali a wannan duniya, amma kuma ba ta yi wa zuciyarta alƙawarin za ta taimaki Aliyu domin ta aure shi ba. Ba ta taimaka mishi don wata manufa ba, amma kuma al'amarin yana neman ya juye ya zama wani iri. Ɗazu Aliyu ya fara rikitar mata da zuciya, yana neman ya tursasa wa zuciyarta ta bijire mata akan haƙurin da ta yi da shi. Ga kuma abbanta wanda ya nuna ya fi kowa ƙin Aliyu, yanzu kuma ya ce ya amince su yi aure. Yanzu ya za ta yi kenan? Biyewar zuciyarta za ta yi ta auri mijin da ta san son wata ya fi nata a zuciyarsa. To idan kuma ta aure shi din, da wani ido za ta kalli Ihsan? Abin da ta yi mata da sunan ta zazanar da ita ya tarbata kenan. Wannan tunanin shi ya fi komai damunta, sai kuma tunanin yadda za ta yi da mahaifiyarta wadda ta nuna ta fi kowa kinta da Aliyu. Anya ko idan labarin hukuncin abban nata ya je kunnenta za a zauna lafiya a gidan kuwa? Lallai akwai babbar matsala. Kairat ta tabbatar wa zuciyarta. Ba ta da mafitar da ta wuce addu'a tare da sauraron lamarin Ubangiji a kanta. Bayan sallar isha'i tana kwance a ɗakin ta, Aliyu ya kira ta ya sanar da ita yana waje. Sai da ta ji gabanta ya ƙara faɗuwa, da ƙyar ta iya yin ƙarfin halin miƙewa, ta ɗauki mayafinta mai ɗan girma ta lulluɓa sannan saman riga da siket ɗin da ke jikinta waɗanda suka ɗan kama. Ƙara fesa wa jikinta turarenta mai sanyin ƙamshi, sannan ta zura flat shoe ɗinta ta fice. A harabar gidan ta same shi yana zaune saman bayan motar shi ta cikin hasken farin watan da ya haske harabar gidan. Ta ƙare mishi kallo tamkar ba shi ba, yayi mata wani irin masifar kyau cikin ƙananan kaya. Baƙar t-shirt ce mai kama jiki tare da blue ɗin jeans. Ramar da ya sai ta ƙara fitowa da manyan fararen idanuwansa tamkar madara, wanda suka yi daidai da dogon siririn hancinsa har baka. Kada ta ƙare faɗaɗɗen ƙirjinsa kallo, wanda lokaci ɗaya ta gabanta ya ci gaba da faɗuwa da sauri da sauri. Taka ta yi saurin ɗauko dakiyar duniyar nan ta ɗora wa kanta, ta nusar da kanta kafin ta yi da isa inda yake ta jingina da motar tasu tare da siririyar sallamar ta. Ali ya duro daga kan motar, shi ma ya irin yadda ya ga ta ya kafe ta da daradaran idanuwansa da ke rikitar da ita. Muryarsa a wahalce sun faɗar, haba barista, na fahimci so kike ki wahal da ɗan marayan Allah, idan ba haka ba ban ga dalilin da zaki karfar tayin da na yi ba. Koko kina so ne kice kin daina sona ne a yanzu? Yanda ya ware girman idanuwansa akan fuskar ta ya tsare ta da zallar ƙwayar idanuwansa, shi yasa ta kasa zurawa, yasa ta kusa zurawa da gudu saboda wani irin abu da ta ji yana fisgar zuciyarta. Ta rasa abin da za ta tuna ta ƙulla zaren maganar ta da shi. Bugun zuciyarta ya ƙara tsananta, wata irin Daɗaɗɗiyar soyayyar ta ci gaba da narkar da zuciyarta. Tamkar ya fahimci halin da take ciki ya ci gaba da faɗar. Kin min shiru Kairat, don Allah kada ki ce ba za ki amince da ni ba. Na san kina suna, ni ma kuma har gobe ina jin ki a cikin zuciyata. Na sa wa zuciyata haƙuri ne saboda na san haƙunmu ba zai taɓa cimma ruwa ba. Yanzu kuma zuciyata tana ga za mu iya yin nasara. Please Kairat, ki amince mana mu cika burinmu. Wallahi a yanzu burina shine in ga na mallake ki, na kasance da ke a cikin rayuwata. Don Allah kada ki guje ni. Zuciyar Kairat ta ƙara rikicewa, wasu irin hawaye masu zafi suke cika mata idanu. Cikin sanyin muryar ta so mu faɗar. Wallahi ba bakin ka nake ba Aliyu, amma ban son in aure ka saboda bani da tabbacin soyayyarka a kaina. Don na riga da na don na fahimci soyayyar Ihsan ta yi tasiri a zuciyarka. Wallahi tuni na bawa zuciyata haƙuri, na bar mata kai, domin dama can kai nata ne. Kai ma ka daina yaudarar zuciyarka ne da kuma ɓacin ran abin da ta yi maka haka ke tunanin hukunta ta ta hanyar aure na. Amma banda kana wani matuƙar sona ba, sai dan kawai ka saka mini da aurenka akan abin da na yi maka, alhalin ni kuma ban yi abin da na yi maka dan ka saka mini ba. Aliyu, kana son matarka, ya haƙuri ka je ku sasanta da matarka, kar ka damu da ni, don tuni ni na haƙura. Kairat ta da maganar a lokacin da ta ji kuka na neman ƙwace mata. Wani irin tausayinta ne ya ratsa zuciyar Aliyu, ya sassauta murya kafin ya ce, Na san ina son Ihsan Kairat, baki ƙarya ba, amma ina so ki sani son ta bai isa hana in so ki ba. Please kada ki horar da ni da wannan hukuncin. Wallahi zan jiga ta, ki yarda da ni Kairat. Wallahi a yanzu ina jin soyayya ki a zuciyata fiye da farkon haɗuwar mu. Zan iya shiga wani hali idan na rasa ki. Please Kairat, ki amince mu yi aure, wallahi za ki same ni fiye da yadda kike zato. Wurin ya ɗauki shiru, Kairat ta kasa magana sai hawayen da ke faman biyo kuncinta wanda ta rasa bambance su na farin ciki ne ko na baƙin ciki. Kukan nata ma sai ya rinka jin shi tamkar na shagwaɓa, wanda hakan ya rinka tuno mishi da wani yanayi wanda yake so ya ga ya manta. Tsawon su yan daƙiƙu yana faman ƙare mata kallo, inda yake ganin tamkar ma ƙara mata kyau a kai. Basu ankara ba sai dai suka ji muryar Abban Kairat na kiran sunan Aliyu. Da kita har shi suka dubi inda yake tsaye. Aliyu ya saurin zubewa yana ƙoƙarin kwasar gaisuwa. Abban ya tsaye da shi ta hanyar faɗa, Ka biyo ni ciki, ina son magana da kai. To Abba, Aliyu ya faɗa a ladabce. Abban ya shige cikin falon gidan, sannan Aliyu ya miƙe jikinsa a mace yana kallon Kairat. Ya ce, yanzu yaƙi ya rage tsakaninmu. Kairat, ke ce za ki jajirce a wannan karon mu yi nasara. Ki mana addu'a sai na fito, Aliyu ya faɗa a lokacin da ya gaba ya nufi cikin falon ya bar ta a nan tsaye tana faman kallon su tamkar yau ne ta fara ganin shi. Aliyu ya faɗa a lokacin da ya gaba ya nufi cikin falon ya bar ta a nan tsaye tana faman kallon sa tamkar yau ne ta fara ganin shi, inda zuciya take tabbatar mata lallai Aliyu yana da kyau. Ya iya soyayya tare da kwantarwa da mace hankali. Lallai dole ta tura komai ta manta da duk wani tunanin da take, ta auri mutumin da take ji shine rayuwarta. Domin tabbas shi ɗin abin alfahari ne ga duk macen da ta same shi. A babban falon gidan Aliyu ya samu Abban Kairat yana zaune saman ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Don haka sai yi wa kansa masauki a saman kafet. Abba ya gyara zama kafin ya ce, Malam Aliyu, na san za ka yi mamakin kiran da na sa Kairat ta maka. Ko da yake ba abun mamaki ba ne idan muka duba da irin abun da ya faru tun farko da kuma wanda ma yake faruwa a yanzu. Tabbas na san ƴata Kairat tana son ka. A da na hana ka aurenta ne saboda haushin Alhaji Muttaka da rufe ni. Ya sanar da ni kai ba ɗansa ba ne, sannan kuma zuciyata ta kasa haƙuri akan na haɗa ‘yata da wanda ban san asalinsa ba. Lallai yau ina mai farin cikin sanar da kai cewa na ji damuwar rashin kyauta akan hukuncin da na yanke maka a baya, alhalin baka ji ba baka gani ba, domin kai ma inda da son ranka ne da ba a yarda kai ba, kuma kai ma da kana da hali a lokacin lallai da baka bari aka yarda kai ba, kuma ka fi kowa jin zafi da ƙunar abin da aka aikata maka. Na ji takaicin da na kasa yin wannan tunanin sai a yanzu, shi ma sai da na fuskanci halin da ka tsinci kanka a ciki, sannan tausayin yaran da suka tsinci kansu cikin hali irin naka ya zo min. Sai yanzu na gane mutane irin ka abin tausayi ne, domin ku kun tsinci kanku cikin mawuyacin hali akan rashin sanin ku ɗin ko su suwaye. Shin wani hali za ku sake faɗa a lokacin da kuka raɓi mutane suka ƙyamace ku? Shin ya kuke ji lokacin da kuka nemi aure ko wani abu mai mahimmanci domin kare mutuncinku?
Mutane irina suka hana ku, suka nuna ƙyamarsu a kanku, alhalin abin da ya faru da ku ba laifinku ba ne, ƙaddarar iyayenku ce ta shafe ku. Shin yara nawa ne suka fada cikin irin wannan halin da ka samu kanka? Su waye suka tallafi rayuwarsu? Wannan tunanin shi ya sosa mini wani ciwon da ya daɗe yana min raɗaɗi a zuciyata. Lallai a yanzu na gane kamata ya a farko in binciki tarbiyyanka, dan na tabbatar da nagartarka ko rashin nagartarka, sai na yanke maka hukunci daidai da tarbiyyar da na same ka da ita. Lallai yau na amince da aurenka da 'yata Kairat, kuma na saka ranar auren nan da sati ɗaya, wato sati mai zuwa. Ban buƙatar komai daga gare ka illa sadaki ₦10,000. Ubangiji ya albarkaci rayuwarka, ya sa alkhairi a tsakaninku, ya saka wa Alhaji Muttaka da aljannar Firdausi. Yana kira ƙarshe ya miƙe ya nufi hanyar ɓangaren shi ba tare da ya saurari Aliyun ba, wanda yake ƙoƙarin faɗin amin, amma kukan da ke son kwafce mishi ya hana. Ya daɗe a durƙushe kafin ya samu ya lallashi zuciyarsa, ya miƙe ya fice daga falon. Ya daɗe zaune a motarsa kafin ya samu ya tayar da ita. Cikin matuƙar sanyin jiki ya ɗauki hanyar gidansa. A zuciyarsa yana jinjina girman lamarin da ke ƙoƙarin faruwa da shi a matsayinsa na maraya da rasa kowa a wannan duniyar. Tunda ya rasa Abba da Momi, har ya rasa kowa, kuma dole a tausaya masa. Shin shi ko meye zai ma bayan Allah nan a wannan duniya ya saka musu da abin da suka yi masa? Addu'a zuciyarsa ta tabbatar masa, inda kuma wani ɓangare ya bijiro masa da tunanin Ihsan, wadda kullum yake ƙoƙarin kawar da ita daga zuciyarsa, duk da yadda zuciyarsa ke matsa masa a kanta. Don haka bai ma ƙaunar duk abin da zai sa shi tuno masa da ita. Wannan na daga cikin dalilin da ya sa ya kashe wayansa, saboda yadda Dr. Nawal ya dame shi da kiran waya akan lallai ya zo ya ga matarsa da yarsa, shi kuwa bai jin zai iya zuwa din. Don haka ya tura masa da makudan kuɗaɗe da ya san za su wadace su. Tabbas ya sani a duniyar babu abin da yake so sama da Ihsan ɗin, hatta shi kansa ya tabbatar son da yake jin yana mata a duniyar ya fi wanda yake wa kansa da rayuwarsa. Haushin da yake ji akan rashin ƙaunar da ta nuna masa shi yafi komai kuntata mishi zuciya, har yake jin babu abin da yake kin gani a duniyar nan sama da ita. Hankali ya ja birki a ƙofar gate ɗin gidan nasa.